أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Sai su dinga wato in suka ji abin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, sai ga idandunan su suna zubar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya, suna cewa sun gaskata da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna cewa ya Allah ka rubuta mu daga masu yin shaida a bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.
Dan me ba za mu ba da gaskiya da Allah ba da abin da ya zo mana na gaskiya na Alqur'ani?
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Gashi muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu wato tare da bayansa muminai, ya shigar da mu cikin aljanna.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Sai Ubangiji ya saka musu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara, za su kasance masu dawoma cikin ta, ba za su fita ba har abada.
وذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa da imani.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu sannan su kafirce, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Lokacin da wani yanki ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'azi ya dake su, ya dake zuciyarsu, suka firgita duniya, suka so su sallama duniya baki ɗaya. Shine suka yanke shawara cewa za su dinga azumin taɗawu'i a cikin rayuwarsu baki ɗaya, sannan wato ba za su kusanci matayensu ba, sannan zai zama kullum dare ba za su yi bacci ba, za su tafi da lokacinsu a cikin ƙiyamun laili. Sun daina cin nama, sun daina yin bacci, sannan sun ƙaurace wa shimfiɗa baki ɗaya, har ma suka ce za su ƙaurace wa iyalinsu baki ɗaya. Wasu ma daga ciki suke cewa za su yanke mazakutarsu baki ɗaya. To sai Allah ya saukar da daidaita su akan abin da yake na daidai a cikin hanyar musulunci. Allah ya ce ya ku waɗanda suka imani da Allah, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku.
ولا تعتدوا.
Kuma kada ku shishigi, kada ku ƙetare abin da Allah bai haramta muku ba ku haramta wa kanku.
إن الله لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu shishigi.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku halin kasancewarsa halali da daɗa gare ku.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ku ji tsoron Allah wanda ku kuke ba da gaskiya da shi.
لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم.
So 10 ne waɗannan sahabbai wanda suka haɗu a gidan Sayyidina Usman ibn Maz'unin suka yanke wannan shawara. A cikinsu akwai Sayyidina Ali na cikinsu, akwai Sayyidina Usman yana cikinsu. To shine shugaba sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin ga abin da suka niyata, kuma ya san ƙarfin imaninsu. In ya basu to fa abin da suka faɗa ɗin sai sun yi. Abin da yake mafi haɗari a ciki cewa za a yanke mazakuta, wanda idan aka yi wannan wataƙila wani sai ya rasa ransa a cikin daga cikinsu. Saboda haka yana ji ya ga bai ga ta zama ba, ya tafi gidan Sayyidina Usman, ya sami wato shi baya gidan sai matarsa. Ya ce na mijinki? Ta ce ai baya nan. Sai ya ce to an kawo min labarin cewa ga abin da yake faruwa, an zauna a nan gidan naki an yi shawarar cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, haka ne? Ta ce to ya Rasulallah, idan labari ya zo maka cewa an yi wannan to an yi, an yi haka din. Ta yi wannan hikimar saboda kar ta ce kai tsaye ta ce an yi, in ta haka ta tona asirin mijinta. Sai ta yi tsoron yin haka, sai ta yi dabara ta ce to ya Rasulallah, in dai bayani ya zo maka cewa an yi haka din to lallai an yi haka din. Eh, to saboda haka ya ce to da ya zo ki ce masa ina kiran su baki ɗayan su. Saboda haka yana zuwa ta kirawo su, ta ce manzo Allah yana kiran ku. Kuma suka zo, ya ce da su to na ji abin da kuke cewa za ku yi, to amma kada wanda ya haka daga cikin ku, ni na fi ku tsoron Allah, ni na koya muku sanin Allah subhanahu wataala, amma duk abubuwan da kuka faɗa duka ina yi, ni ban kaurace waɗannan abubuwa da kuke faɗa ba. Saboda haka ku tashi, kar ku kuskura ku kwatanta wannan abin da ku ce za ku yi.
Shine abin da ake kiransa wato kamar wuce gona da iri, kamar tatsarrufi ko kuma guluwi, a wuce gona da iri na abin da aka ce ai mutum ya dora daga abin da aka ce ai din. Ashe kenan tun a zamanin farkon musulunci, a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, an fara samun alamun irin waɗannan abubuwan, amma a take manzo Allah ya taka musu birki. Saboda haka aka tsaye da abin kuma bai ci gaba ba. Eh.
لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Ubangiji baya kama ku da sibil da baka da yake fita cikin rantsa-rantsan nan naku.
ولكن يواخذكم بما عقدتم الأيمان.
Ine muku afuwa kan sibil da baka, amma yana kama ku da abin da ya zama kun kulla rantsuwa a kansa ko kai da niyya, amma rantsuwa ta zo bakin mutum ba a ya shirya ba, cikin saurin baki ko cikin kuskure, wallahi ai kaza kaza kaza, to idan abin ya saba da waƙi, in dai sibil da baka ce Allah yana afuwa a kanta. Amma mutum da gangan ya daddage ya shirga ƙarya kuma ya ce wallahi al'azimi, to ko Allah sai ya kama shi da wannan. Eh.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Idan kuka rantsuwa sannan kuka kari a cikinta, to ka fara ta shine ciyar da miskinai guda 10, kowane miskini a bashi mudu ɗaya daga matsakaicin abin da kuke ciyar da danginku da shi, ko kuma ku tufatar da su kayayyaki wato guda 10 ɗin. Kayan nan idan aka ɗauki riga da wando misalin da ya ciki suna cikin lissafi, ba wai sai an ba da abin da ake cewa set ba. Eh, riga da wando da babbar riga ba sai ka in ka ba da riga da ya ciki da wando to kamar uku kenan, sai ka nemi kuma guda bakwai sai ka cika. Eh.
أو تحرير رقبة.
Ko kuma yanta bawa.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Wanda bai samu haka ba to sai azumin kwanaki guda 3.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan ne ka fara rantsarantsan ku idan kun yi kari a cikin so.
وحفظوا أيمانكم.
Ku kiyaye rantsarantsan ku idan kun yi, kada ku warware su.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Irin haka Allah yake bayanin ayoyinsa gare ku don ku dinga gode masa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani lallai dai ita giya da caca da bautar gumaka da amfani da kyamare lokacin da ake neman sa'a cikin tafiya ko rashin tafiya, duk wannan dauɗa ne daga cikin daudodin shedan. Don haka sai ku nisance su.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ku nisanci wannan gabaki ɗayan su don ku samu rabotar Allah.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Wallahi shedan yana so ne ya aukar da ku cikin gaba da ƙiyayya a cikin amfani da shaye-shayen giya da kuma caca, ya tare ku gaburan ambaton Allah, ya tare ku gaburan yin sallah a cikin lokatanta.
فهل أنتم منتهون؟
Ku hannu wannan ku bar giya baki ɗayanta. Suka dinga yanta haina yanta haina, Ubangiji mun barta, mun barta, mun barta.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وحذروا.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ku tsoraci saba musu.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
In kun ba da baya gabaran wannan, ku sani babu abin da ke ga manzanmu sai ida aike bayyananne.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Babu laifi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, ba laifi gare su a cikin abin da suka ci ko suka sha na giya kafin haramtawa, ko suka yi na abin da yake na caca kafin a haramta ta, in dai su tsoraci Allah a cikin barin ababen haramtawa, sannan sun ba da gaskiya da Allah, sun aikata ayyuka managarta.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Sannan sun ƙara ba da gaskiya da Allah, sun tabbata akan imani, sannan sun ƙara tsoron Allah, sannan sun kyautata aikinsu.
والله يحب المحسنين.
Allah yana kyautatawa ga masu kyakkyawan aiki, yana kyakkyawan sakamako gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da sannu Allah zai dinga jarraba ku da wani abu da zai dinga aiko shi zuwa gare ku na daga abin farauta, wato ƙanana daga ciki Da kuma manya daga ciki, don wato abin farautar da hannayenku suke neman su farauce shi da hannunku da kuma kibiyoyinku. Ababen farauta ne a dagar Hudaybiya a lokacin da sun yi harama wato da aikin hajji, abinda sai ma an je an wahala a daji kafin a samu na daga dabbobi, sai an daɗe ba a gan shi ba. Amma don Allah ya jarraba su, sai ya dinga aiko bareyi ne, irin sauran su jakin dawa ne da sauran abubuwan da suke, sai a shiga a daɗe ana nema ba gansu ba. To dan Allah ya jarraba su, sai dinga koro su, suka dinga zuwa suna yawo a gaban su, a ga waye zai farautar da aka ce kada a yi, waye kuma zai bari.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Duk wanda ya shishigi yayi wannan farautar da aka hana shi bayan wannan, to azaba ma'abociyar raɗaɗi ta tabbata a gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ku waɗanda suka imani da Allah, kada ku kashe abin farauta muddin kun yi harama da haji ko umra.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Wanda duk ya kashe abin farauta daga cikinku da gangan, to sakamakonsa sai ya ba da irin misalin abin da ya farauta din na daga dabbobi. Za a sami wato kamanceceniya, abin da ka farauta wanda aka hana kan, to sai a samu wani abin da ke kama da shi na daga dabbobin gida wanda yake da sauƙin samu, sai ka siya, sai ka ba da shi a madadin shi ne kamar tara.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ma'abota ilimi daga cikinku su za su yi hukunci da abin da ya kamata ku farauta din, wanda ya zama sun san yanayin kamanceceniya da ke tsakanin dabbobin, kamar da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, da Sayyidina Umaru da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda baki ɗaya, suka ce duk wanda ya farauci wato jimina, to sai ya ba da taguwa a madadinta. Jimina tana da wuyar samu a kasuwa. Idan mutum ya farauce ta, to raƙumi ba shi da wahalar samu, sai ya siya raƙumi ya biya, shi ne tarar da za a yi masa. Kamar da aka samu tsakanin jimina da raƙumi wannan dogon wuyan. To jimina ta kama da raƙumi a dogon wuya. To shi ne aka ce to wanda ya farauce ta sai ya bayar da raƙumi. Haka kuma barewa, wanda ya farauce ta shi kuma sai ya ba da akuya. Da saboda sun yi kama a wajen launi da wajen fatarsu da wajen yanayin girmansu. Wanda ya farauci ɓauna, suka ce sai ya ba da saniya. Za a ga dama ita ɓauna ana cewa kamar saniyar dawa ce. To haka dai idan mutum ya samu wannan kuskuren, sai ya samu malamai. In ya gaya musu ga abin da ya farauta, sai su ga wani abu ne yake da kama da wannan abun na daga dabbobin gida, sai su gaya masa, sai ya siya, sai ya ba da shi.
هديا بالغ الكعبة.
Na'am.
أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Wannan hadaya ce wadda za a kai ta inda ya kamata a yanka ta, shine wato ɗakin Allah, ko kuma ibada kafara a madadin wannan, shine ciyar da miskinai guda, miskinai da za a ciyar da su wanda za su yi daidai da abin da yake na kafara din, wanda idan bai da yanka dabba ba. Ko kuma a madadin wannan sai azumi wanda shine kamar kafarar wannan farauta dai da aka hana shi, da ya ɗanɗana kuɗarsa na Allah ya ce da shi kada ya farauta kuma ya yi.
عفا الله عما سلف.
Allah ya rangwame kan abin da aka yi na farauta kafin wato aya ta hani ta sauka.
ومن عاد فينتقم الله منه.
Wanda kuma ya koma ya yi farautar nan bayan niyyar da sa da hajji ko umra, yi da gangan, yana mai sani da cewa Allah ya haramta, Allah sai ya danƙe shi da azaba.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwayi ne, mai dankar azaba ne ga wanda ya saɓe shi.
أحل لكم صيد البحر وطعامه.
An halatta muku cin abin da yake na wato na ƙasa da kuma abincinsa. Saidul bahar na ruwa. Duk abin da yake dabbar ruwa ne, to mai harama da haji ko umra zai ci, zai kuma farauce shi, amma banda saidul barri na doron ƙasa.
متاعا لكم وللسيارة.
Wannan Allah ya ka dan jiyar da ku daɗi da matafiya daga cikinku.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Amma fa ku sani an haramta muku farautar dabba da ke rayuwa a doron ƙasa muddin kun yi harama da hajji ko umra.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Shine wato saidul barri, duk abin da ya zama ba zai iya rayuwa in ba doron ƙasa ba. Misalin kamar shanu ko ɓakwane, kamar ɓauna, irin su barewa, ba za su iya rayuwa a ruwa ba.
Duk mutumin da ya faru irin waɗannan, to ya saba wa Allah.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku tsoraci Allah sarkin da ake tara ku zuwa gare shi.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Allah ya sanya ɗakin Ka'aba, wato mai alfarma, ya sanya shi rayuwa ga mutane, sannan ya sanya wata mai alfarma rayuwa, domin irin yadda Ka'aba take rayuwa shine wanda ya shiga cikinta ya aminta daga cewa ba za a kawo masa hari ba, ba za a cutar da shi ba muddin yana cikinta. Haka watanni masu alfarma an samu amana cewa ba za a kai maka hari ba, za a yaƙe ka a cikinsu ba. Haka kuma da hadaya da dabba da aka rataya mata alama cewa ta hadaya ce, sun ma rayuwa ne, domin wanda ya gansu da wannan ratayen ya san na hadaya ne, ba zai bujira gare su da ya sace su ko ya kashe su ba.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Wannan abun ambato ya tabbata domin ku sani lalle Allah shine ke sane da abin da ke sammai da ƙasai, lalle Allah shine mai iko kan komai.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah shine masani da komai, sannan ku sani Allah shine mai tsananin hukuba ga wanda ya sabe shi, kuma lalle shine mai gafara ga mazuwansa, mai jin kai gare su.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Babu abin da ke ga manzo sai da aike.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke boyewa.
لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Ce ne abin da yake na mummuna haramun kenan da daddada halal kenan ba za su yi daidai ba, ko da yawan haramun ɗin nan ya kayatar da kai.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankula don ku rabauta.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Ta sauka a sanda suka yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan tambaye tambaye, menene hukuncin kaza, menene hukuncin kaza, wani abu ma kakalowa za a yi sai a gaya masa a ce mai hukuncinsa. To sai Allah ya taka wannan abun burki, ya ce ya ku masu imani da Allah, kada ku dinga yawan tambaye tambayen abubuwan da in ana ba ku amsar su to za su bakanta muku, domin idan kun je kun tambayi wani abin da yake hukuncinsa abu ne mai nauyi a gaya muku sannan ku kasa yi, to kuma kun bata tsakaninku da Ubangiji. Amma da kun yi shiru ba ku yi wannan kwakule kwakulen ba, sai ku zo ku yi din ma saban ne ma, amma Allah bai hana ku ba, sai Ubangiji ya kau da kai gabaran wannan. Amma yawan tone tonen nan to sai wata rana kaza ta tono wukan yankanta, da abin da ba a so kenan. Imam Malik shi ma yana ƙoƙarin kiyayewa, yana jawa almajiransa wato linzami akan yawan tambaye tambaye. In suka zo su ne masa irin wannan tambayar, ya Imamu, idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, sai mutum ya sassaƙo wani abin da ba taɓa yi ba a rayuwa sai ya tambaye shi, sai ya ce masa to ka bari sai yaran da aka yi abin sannan ka zo gaya mu, in abin ya faru to ka zo ka tambaye ni, amma yanzu ba zan baka amsa ba.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها.
Amma idan tambaye kuke yi akan neman ma'anar abin da ake saukarwa a sanda ake saukar da shi, to wannan sai a bayyana muku. Allah ya muku rangwame kan yawan tambaye-tambaye kafin hani, amma kar ku koma kuma zuwa gare shi. In sanda aka saukar da wani hukunci ne aka ce a yi wani abin da ya shafi sallah ko azumi ko zakka, in ba ku gane ba sai ku tambaya me ake nufi da abu kaza, to wannan babu laifi. Amma tambayar abin da ba a yi ba, ba a jo ba a gani ba, a dinga kakalowa, to shi Allah yake hanawa.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne mai jikin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Wanda ke gabanin ku sun dinga tambayar annabawan su irin waɗannan tambaye tambayan, aka ce da su to ga abin da za ku yi, aka ce da su su yi, sannan suka kafirce suka ƙin wannan abin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام.
Allah bai sanya wato wata hanya ta bautar abin da ake ce masa nonon gunki ko bayan gunki ko uwar mata ko uban maza ba. Duk wannan dauɗa ce kawai da shiriri ta jahiliya, Allah bai ce a yi ba.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Sai dai kafirai suna ƙagawa Allah ƙarya ne, kuma yawancinsu ba su hankaltar abin da suke yi.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
In an ce ku zo zuwa aiki da abin da Allah ya saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aiki da abin da ya faɗa na halattawa da haramtawa, sai su dinga cewa a'a, su abin da suka samu iyayensu a kansa na addini da shari'a ya ishe su.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To ka tambaye su yanzu abin da suka samu iyayen nan nasu akai ya ishe su, ko da iyayen nan ba sa sanin komai, ba sa shiriwa zuwa gaskiya, sai aiki da abin da suka ba su.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Ya kuɗin da suka ba da gaskiya da Allah, kowa ya ta kansa, kowa ya ta kansa.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
In dai ku kuka kiyaye kanku kuka shirya, to wanda ya bata ba zai cutar da ku da komai ba. An saukar da wato wannan lokacin da wannan ta sauka, hankalin sahabbai tashi. Ubangiji da kansa yana cewa kowa ya ta kansa. Saboda haka kamar da Sayyidina Abu Tha'labat al-Khushani ya warwaye wannan hadisi, ya ce ni ne manzon Allah tambaya sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, me ake nufi da wannan cewa me ta kanmu? Sai ce abin da Allah yake nufi, ku hana kanku ga dukkanin abin da yake ba mai kyau ba, sannan ku dinga ƙoƙari kuna aikata abin da ke kyakkyawa. Sannan har idan Allah ya kawo lokacin da kaga mutane sun sa son zuciya shine abin bi, da son kai shine abin fifitawa, da son duniya ita ce abin fifitawa cikin komai, to a wannan hali kaga mutane kuma kowa ya ɗauka ra'ayinsa shine ra'ayi, ba a tunanin me Allah ya ce, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. A kowa fahimtarsa da wayansa shine wayo. To da kaga wannan lokacin yayi, to fa alaika nafsaka, sai kai ta kanka. Wannan lokacin yayi da Allah yake cewa kowa ya ta kansa. Wannan shine ainihin lokacin da muke ciki yanzu. Duk idan matsala ta faru ta tahowa ƙasashen musulmi, amma sai kaga ba a tunanin menene abin da ake akansa na kuskure wanda ake tsakanin mutane da Allah, me ake Ubangiji ba daidai ba, ba a tunani kan wannan a gaya za a gyara, sai a tunanin sai ta wani wuri daban. Misali yanzu mu a nan ƙasarmu Najeriya muna ganin halin da muke ciki, babu aminci, ba kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, babu aikin yi isasshe, babu wadatar abinci, babu tattalin arziki mai kyau. Amma kullum maimakon a duba ga me muka yi wa Allah wanda ya jawo yi mana wannan abin da da can ba haka muke ba, ba a tunanin, ba a wannan tunanin. A abin da ake yi, yaya za a yi a kirawo Turawa su zo a ga ina za a ci bashi, ya za a gyara kaza, ya za a gyara kaza, ya za a yi wasu dabaru dai. Allah ake so a yi wa dabaru. To dabarun ake wa Allah, shi kuma Allah ya ba mu da dabarun. Saboda gashi na har yanzu mu ga an fita daga ƙangin da ake ciki ba. Abu ɗaya kawai ma mafi ƙanƙanta, mu ɗauki matsalar wutar lantarki. Shekara nawa yau an kasa maganinta? Shekara nawa? To abin da mu iya maganin, mu iya yi wa kanmu maganin wutar lantarki ba, ina maganin maganin tattalin arziki, ina maganar tare kawo kwanciyar hankali da aminci, inda da za ka taho daga Maiduguri ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 4 ka tafi ka zo Kano, duk inda kake so hankalinka a kwance. Daga Kano ka tafi Sokoto, ka tafi Ƙauran Namoda ka tafi Jigawa, duk inda kake so hankalinka a kwance. Amma yanzu ranar ma tsoro kake. An kasa tunanin me ya cika tsakaninmu da Allah wanda za mu gyara, mu nemi Allah ya gyara mana. Har yanzu ina ganin dabaru dai su ne za su maganta abin. To Allah ya ce to ku je ku yi dabarar magani, ku gyara da dabarar. Allah kai mana afuwa.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Makomaku ta tabbata ga Allah baki ɗaya, zai ba ku labari da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, shi da ɗayanku idan sababin mutuwa suka zo masa lokacin da zai yi wasiya, to sai ya kawo mutane guda biyu ma'abota adalci daga cikinku.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Ko kuma idan a halin tafiya kuke, na kusa da ku na gida babu su, to sai ku kawo waɗansu guda biyu waɗanda ma ko da ba ma'abota addinin ku ba, in ya zama kun yi tafiya kuma ga alamar mutuwa ta sauka a gare ku.
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Waɗannan mutane guda biyu sai ku zaunar da su bayan sallar la'asar, kamar da sanda aka yi wannan ƙadiyya ya faru ne bayan sallar la'asar din. Saboda haka Allah ya halatto da lokacin sallar la'asar da aka taɓa yin irin wannan din a daidai wannan lokacin.
فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى.
Idan wato kuna shakka cikin amanarsu, to sai ku rantsar da su, sai rantsi da Allah cewa suna rantsuwa da Allah ba za su yi abin da yake na saɓani a cikin abin da yake na amanar wannan wasiya da za a ba su ba, kuma ba za su saba abin da aka ce su yi ba, ko da wanda aka ba da wasiyar nan a kansa ya kasance mabutun kusancin zumuncin su ne.
ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Su ba ku tabbacin cewa ba za su ɓoye shaida Allah ba da ya umarce su da ita, kuma su yarda cewa in sun yi wannan to su sun yarda sun saba wa Allah.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان.
Idan aka yi tsinkaye bayan an rantsar da su ɗin da duk da haka a gano cewa kuma wato akwai alamar tuhuma tare da su, to shikenan sai a sake kawo waɗansu biyu kuma su tsaya a madadinsu daga wanda kuke ganin sun cancanci kuwa su wannan wasiyar, mafiya kusanci da wannan mamacin wanda zai wasiya din.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما.
Waɗannan guda biyu su rantse da Allah su ce wallahi sun yi alkawarin cewa shaidar su da wasiyar da za a ba su za su riƙe ta, kuma ta fita waɗancan guda biyun da aka masanya a madadinsu.
وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Sai alkawarin cewa ba za su yi shishigi akan wannan ba, kuma su ce in sun yi wannan shishigin to sun tabbatar da cewa su masu zalunci ne.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Allah ya ce bin waɗannan matakai shine ya fi kusa ya zuwa mutanen nan su ga cewa in sun yi ba daidai ba za a mai da shaida su. Kuma za su yi tsoron cewa a mai da shaida su a kawo waɗansu ba su ba, an ɗaure abin da an haɗa su da Ubangiji, saboda haka za su yi gaskiya gwargwadon ikonsu.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku tsoraci Allah a cikin barin ha'inci, sannan ku bi abin da yake umarninku da shi jin karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah baya shirya mutane fasikai.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا.
Daga irin abubuwan da za mu gane na cewa ya kamata mu yi tunani, mu koma ƙofar Allah, mu nemi gyara daga Ubangiji subhanahu wataala, domin gyaran da yake na iya dabarar da muke da ita da mun jaraba amma ba mu ga mafitar ba. An yi lokacin da aka dinga cewa ai gyaran ƙasarmu sai wane, sai wane, ai wane ne kaɗai, ai wane ne, ai wane ne. Wane nan ya zo, ya zo ya gwargwadon ikonsa ya tafi, an gani. To kuma ga wani juyin kuma ya taho. Irin wannan dabarun su muka ɗauka muke ganin su ne mafitar, to su muka gaskata, saboda haka Allah zai ba mu da su. Amma da za mu jarraba, tunda mun samu fashal, mun sami ba mu ga yadda muke so a irin waɗannan abubuwan ba, to mu jarraba koma ga ƙofar Allah, mu yi itirafi da kuskurenmu da gajiyawanmu, mu risana a ƙofarsa, mu tuba, mu gyatta gwargwado, to kuma mu jarraba wannan ɓangaren mu kuma ya Allah zai mana. Ta nan sai a samu fitar.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا.
Ka ambata ran da Allah yake tara manzanni shine ran alkiyama, sai ya tambaye su tambaya ta ƙuristawa: da kuka je kuka kira zuwa kaɗaita ni, me aka amsa muku da shi? Su ce Ubangiji wallahi mu sani ba, saboda sun firgita, sun tsorata gaban Ubangiji.
نعم، إنك أنت علام الغيوب.
Wallahi Ubangiji kai ne masanin abin da ya buya daga gaibinka.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ka ambata lokacin da Allah yake cewa ya Isa dan Maryamu, ka tuna ni'imar da ne ta gare ka da wadda ne wa mahaifiyarka, ma'ana ka gode mu kan wannan lokacin da na karfafe ka daren tsarki na, shine mala'ika Jibrilu, da sanda ya zama kana mutane magana kana shimfiɗar gunya, da sanda kake mutane magana kana gwarzo dan shekara 30 zuwa sama da haka, da kuma sanda
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Da sanda kuma na sanar da kai rubutu da hikima, na baka attaura da injila.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني.
Ka tuna kuma sanda na kimsa maka Kake halitta daga tsuntsaye daga yumɓu, sai ka suranta sura tsuntsu da izini na, sai ka busa masa rai, sai ya tashi ya zama wato tsuntsu mai rai da izini na.
فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني.
Sai ka busa rai cikin wannan tsuntsu da ka yi shi daga yumɓu, sai ya tashi a sama ya zama tsuntsu mai rai da izini na.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Kake warkar da makafi da mai ciwon albaras da izini na.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Da sanda kake fitar da matattu daga cikin kaburburan su su tashi rayayyu da izini na.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Haka sanda na kame maka banu Isra'ila sanda suke nufin su kashe ka, lokacin da ka je musu da hujjoji bayanannu.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To sai kafirai daga cikin suka dinga cewa wannan abin da ya zo musu da shi bai kasance ba sai tsafi bayananne.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Haka lokacin da na yi wahayi zuwa hawariyawa, na umarce su a bisa harshen manzona cewa ku ba da gaskiya da ni, in ji Allah, ku ba da gaskiya da manzannina, shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Suka ce sun ba da gaskiya, ya shaida cewa lalle su musulmi ne.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Ka ambata lokacin da hawariyawa suke cewa da Annabi Isa, ya Isa ɗan Maryamu, yalla Ubangijinka zai iya ya zo mana da abinci daga sama?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah sun kirkiro wannan aya da kuce sai an muku ita, in dai kun kasance muminai to ku ji tsoron Allah kan cewa Ubangiji ya muku wannan.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Suka ce ai ya Isa, ya annabi Allah, ba mun nema haka ne dan muna inkari ko muna musu ba. Abin da muke so dai, muna so ne a sauko mana da wannan abinci daga sama, in muka ci zukatan mu su ƙara samun nutsuwa da yaƙini daga cewa lallai kai manzo ne na Ubangiji, mu tabbatar da abin da ka so mana da shi da da'awar annabci ka gaskata a ciki, mu zama daga cikin masu yin shaida akan annabcinka da kuma saukar wannan abinci.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Annabi Isa ɗan Maryamu ce, ya Ubangiji, ga abin da mutane na suka ce suna nema da gare ni, to saboda haka ina roƙon ya Allah Ubangijin mu ka sauka mana da abinci daga sama, wanda saukar wannan abinci zai zama ranar idi ne da za mu dinga girmama wannan rana ga na farkon mu da na ƙarshen mu, kuma ya zama aya ne a bisa ikonka akan duk abin da kake so kai.
وارزقنا.
Allah ka arzuta mana saukar wannan abinci a cikin wannan lokaci.
وأنت خير الرازقين.
Allah kai ne fiye yin masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah ya ce to na ji, zan sauka muku da wannan abinci kamar da kuka nema, amma fa ku sani duk wanda ya ga saukar abincin nan ya ce daga gare shi kuma sannan ya karyata, to ni sai ne masa azabar da ba zan taɓa yi wa wani irinta daga cikin talikai ba.
وإذ قال نعم.
Saboda haka sai abinci ya sauka. Sai ga mala'iku sun sako da abinci a cikin faranti. Katon faranti ne da ya ƙunshi gurasa guda bakwai da kifaye guda bakwai, kifaye a soye, gurasa a gase. Saboda haka aka sako da ita, suka dinga ci, suka dinga ci, suka dinga ci, kowa ya ci ƙoshi. To kuma dama an ba da sharaɗin cewa kowa ya ci iya buƙatar sai ci ƙoshi, amma kada wani ce zai ɗauke ije gida ya ɓoye. Da sharaɗin haka wanda suka ɗauki alkawari suka cika, suka ci suka batta a nan, ta gamsar da su. Wanda kuma suka yi karambanin cewa su je su ɓoye, Allah ya musu ladabi. Eh, duk wanda ya je ɓoye ɗin nan za mu ji abin da Allah ya masa a gaba.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wanda yana daga cikin abin da malamai suke tabbatar da wato mashru'iyya ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kan abin da ya faru cikin wannan aya, cewa mutanen Annabi Isa sun roƙi Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da abinci daga sama, wanda wannan saukar abincin nan mu'jiza ce ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka ce idan aka saukar da wannan abinci, Za su mayar da ranar sauka wannan abinci wata aya, wato ranar idi ga na farkon su da na ƙarshen su. Duk sanda wannan aya ta sauka, to zai zama wata rana ce ta musamman wadda za su dinga girmama wannan rana. Ita ce wadda Allah ya martaba annabinsu a ciki, ya girmama shi a ciki. To yanzu sai mu ɗauka mu ce idan har mutanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam sun mayar da ranar da Allah ya saukar da abinci daga sama ga mutanensa don girmama shi, sun mai da wannan rana ranar idi da farin ciki. To mu kuma yaya za mu yi idan muka ƙabalta ran da aka ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ran da aka haife shi, da wannan ranar, ranar haihuwarsa, da ranar da aka saukarwa da mutanen Annabi Isa abinci, wace rana ce tafi cancanta al'ummar wannan annabin su ga girman wannan ranar? Ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sake ba da wani misalin ƙwaro wanda zai kalli wannan ɗin kuma. Mutanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam an saukarwa da annabinsu abinci, kifi da gurasa, an masa takrimi ko? To mu kuma abin da aka yi wa namu annabin fa, ran da aka ɗauke shi aka ce ya taho daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga nan aka ɗauke shi aka yi mi'raji, ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya je har inda ga shiga Ubangiji, inda aka yi summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Wannan takrimin da Allah ya masa da wancan da aka Annabi Isa, wanne ne gaba? Wannan ne a gaba. To ashe kenan mun yi kusuri, mun yi kusuri mu al'umma Annabi sallama. Mutanen Annabi Isa ga abin da suka yi akan annabinsu da aka bashi abinci, aka sauka musu da abinci. Mu kuma da aka yi abin da Allah bai taɓa yi wani annabi irin abin da ya yi namu annabin ba wannan ranar, me muke yi akan ta nuna godiyar Ubangiji? Ba mu yi abin da ya kamata ba. Saboda haka munasabobi da Allah ya karrama annabawan mu a cikin munasabobi ne wanda ya kamata mu ma mu ga girman su. Dan annabin mu aka girmama ko mu aka girmama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ambaci sanda Allah yake tambaya Annabi Isa ran alkiyama, ya ce ya Isa dan Maryamu, kai ne kace da mutane su riƙe ka abin bauta ba ni ba, da kai da mahaifiyarka?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Annabi Isa ya ce, Ubangiji, wane ne? Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ka san ba zan faɗi abin da ba gaskiya tare da ni ba. Yana makyarkyata yake bi Allah amsa.
إن كنت قلته فقد علمته.
Wallahi Ubangiji, wannan abu na cewa sun ce na ce abota min da mahaifiyata, in na faɗi haka, Ubangiji ka fi kowa sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Kuma Ubangiji, wallahi ka san abin da ke cikin raina baki ɗaya, amma ni ban san abin da ke cikin zatinka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji, wallahi kai ne masanin abin da yake na ɓoye a cikin gaibin halittarka.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ni ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi. Shine abin da nace da su, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ni ya ce musu ni da ku duk bayi ne na Allah.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Kuma muddin zama na cikin su, na kasance mai shaida kan abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma fa Ubangiji, daga ran da ka ɗauke ni zuwa sama, sai kuma ka zama kai kake ganin kayanka, ni ban san me suke ciki ba.
وأنت على كل شيء شهيد.
Ubangiji, kai mahalarci ne kai ga komai, babu abin da yake ɓuya gaban iliminka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ga sanan Ubangiji, in kai musu azaba dama bayinka ne.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In kuma kai ce kai gafara gare su, dama kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin tsarinka ga halittarka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Ke to alhamdulillah, ya ce ya Isa, wannan ce ranar da masu gaskiya gaskiya su riƙe amfana su, irin Annabi Isa, irin ka irin ka, yau gaskiya ka ta amfane ka, na tambaye ka kuma ka gaya min gaskiya.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Irin ka irin ka, jannatai aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su sun tabbata gare ku, za ku kasance masu dawwama cikin su, ba za ku ta har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su da abin da duk suka yi na biyayya Allah, Allah ya yarda ya karɓa, su kuma sun yarda da ladan da Allah ya ba su.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da ƙasai dukkan sa na Allah ne da duk abin da yake cikin su.
وهو على كل شيء قدير.
Kuma shi Allah mai iko ne kan komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Godiya ta tabbatar wa Allah, sarkin da ya halicci samai da ƙasai, sannan kuma ya halicci duhu, ya halicci haske.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Sannan kafirai suna kaucewa ga wurin bautawa mahaliccin su.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Shine sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu, sannan ya kaddara ajalin mutuwarsa.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Da ajali abun ambato nan gare shi, sannan ku kuke kokwanto a gare shi.
وهو الله في السماوات.
Shine abun bauta cikin sammai baki ɗayansu.
وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Shine abun bauta cikin ƙasai, ya san asirinku, ya san abin da kuke bayyanawa, ya san abin da kuke aikatawa.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya daga ayoyin ubangijinsu wadda ke zuwa musu ba sai sun kasance masu bujirewa ga barin imani da ita.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Na'am.
فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi sun kareta da Alkur'ani lokacin da ya zo musu, to da sannu labarin abin da suke karetawa da shi da sannu sai ya sauka gare su.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Shin ba su duba sun gani ba, ai mun halakar da yawa daga tsariku gaban su wanda muka ba su ƙarfi da dukiya irin abin da ku ba ku irinsa ba.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Muka saukar da ruwa mai kwarara akan su.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Muka sanya ƙoramai suna kwarara gabaninsu, amma sai muka halakar da su saboda zanubansu na ƙaryata annabawansu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Muka faro su mutane daban bayan mun share su mun halakar da su.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Da dai mun saukar da littafi a gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, muka baka shi a rubuce a cikin takardu kamar da suka ce sai an yi haka, sannan suka kama littafin nan suka taba shi ma da hannunsu, shine mafi hikima daga ce a saukar musu a karanta musu su ji. A saukar da littafin a karanta musu amma ba su ma su taba da hannunsu, wannan ba zai sa su ba da gaskiya ba, sai su zarce a cikin karyatawarsu, tunda Allah bai nufi shirye ba daga gare su.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka dinga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika da zai dinga gaskata shi ba?
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce aiko da irin yadda suke cewa ɗin nan mu saukar da mala'ika, da mun saukar da mala'ikan ya zo ya kira su su ba da gaskiya ba, da lamari ya tabbata da halakar da su baki ɗaya, sannan ba za a kuma jinkirta musu ba.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Kuma idan da za mu sanya manzanmu ya zama mala'ika, to yi tashi zuwa gurin mutanen ba zai zo a sifar mala'ika ba, sai ya zo a cikin sifar mutane dan su iya ganin sa, su iya fahimtar abin da zai gaya musu. In aka aiko mala'ika ya zo da surarsa, wa zai iya fahimtar abin da yake faɗa? Wa ma zai iya jura ganin mala'ikan? Me ya faru a sanda shugaba alaihi salatu wasalam ya nemi cewa Jibril ya zo masa a cikin sifar da Allah ya halicce shi da ita? Me ya faru? Ai da shugaba shi kansa alaihi salatu wasalam da ya gan shi a irin ƙirar da Allah ya masa wannan fuka-fukan 600, manzo Allah faɗuwa ya sume sallallahu alaihi wasallam, shi ma kenan. Eh, to ya kuma wannan sa zai kasance?
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Da mun cuɗanya musu abin da suke cuɗanya wa kawo kansu.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama, an dinga izgili da manzannin da suka zo kafin kai. To saboda haka waɗanda suke izgilin nan sai azaba na abin da suke izgili da shi ya sauka a kansu na azaba. Saboda haka kai ma ka yi haƙuri, abin da suke maka na izgilin nan yi haƙuri, da sannu za ka ga abin da Allah zai musu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Sai ne musu ku tafiya a bayan ƙasa, sannan ku duba ku ga ya ƙarshen masu ƙaryata annabawan su ya kasance, Allah bai taɓa ƙyale su ba.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Tambaye su Wane ne mulkin sammai, mulkin abin da ke sammai da ƙasa ya tabbata a gare shi?
قل لله.
Ce ne musu na Allah ne. In ba su faɗa ba, ce ne na Allah ne, dan ba wata amsa in ba wannan din ba.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allah ya hukunta rahama a bisa zatinsa, kuma ya tabbatar da cewa sai ya tara ku zuwa ran alkiyama don ya saka muku ayyukanku a cikin rana wadda babu shakka cikin aukuwarta.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Wanda ke tabar da kawo kansu da yin abin da zai sa a yi musu azaba, su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وله ما سكن في الليل والنهار.
Duk abin da ya samu a cikin dare da rana na Ubangiji ne.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Ce ne musu, yanzu wani Allah kuke so in riƙa abin bauta bayan Allah shine mahaliccin samai da ƙasai? Ba zan yi haka ba.
وهو يطعم ولا يطعم.
Shine wanda yake ciyar da kowa, shi kuma wanda yake ciyar da shi.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Ce ne haƙiƙa ni an umarce ni in kasance ni ne farkon musulmi cikin al'ummata.
ولا تكونن من المشركين.
Kar ka zama daga masu yin shirka da ni ya sallallahu alaihi wa sallama.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ka gaya musu ya sallallahu alaihi wa sallama, ka ce wallahi haƙiƙa ni ina jin tsoron Ubangiji na, in na saba Ubangiji na ina jin tsoron azabar rana mai girma. Wannan shugaban halitta ne aka ce ya gaya mana haka. Shi a karan kansa ina tsoron in ya saba mahalicci, yana tsoron azabar rana mai girma, shi kansa sallallahu alaihi wasallama. To wannan zai nuna kenan wato koya kake, ko me nasabarka, ko me gatanka, ko me jinginaka, ko me gadararka, in dai da sunan addini ne, to kai ta kanka tsakaninka da Ubangiji. Kada dan ganin wani abin da kake hange kake gadara da shi ka ce ba za ka yi komai ba komai. Tun daga wanda ya zama shi ne ɗan gatan da Allah ba shi da irinsa, ga abin da ke ina cewa shi ma yana jin tsoron Ubangiji in ya saba abin da aka ce masa kada ya yi. Dan haka kada mutum ya kuskura wato ya wanka, kada ya wanka da kashi don ganin hadari. Kowa ya ta kansa.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Wanda aka kawar masa da azabar wannan rana, wallahi Allah ya ji kansa.
وذلك الفوز المبين.
Kawar da azaba ga wannan rana ga mutum, wannan shi azabar shine rabo mai girma.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Allah ya shafe ka da abin da yake na cuta kamar bala'i ko rashin lafiya ko rashin wadata, babu wanda yake da ikon kawar maka da wannan sai Allah shi kaɗai.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In kuma Allah ya shafe ka da abin da yake na alkhairi kamar wadata ko samun lafiya, to dama shi mai iko ne bisa komai, yana kuma cikin ikon nasa wannan abin da ya maka.
وهو القاهر فوق عباده.
Shi ne mai ƙarfi mai rinjaye saman bayinsa.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin halittarsa, masani da baɗininsu kamar da ya san zahirinsu.
قل أي شيء أكبر شهادة.
Ce ne musu, menene wani abu ne wanda yake mafi girman shaida?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ce ne musu Allah ne mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
An yi wahayin wannan Alƙur'ani gare ni dan ne muku gargaɗi da shi ku mutanen Makka da dukkanin wanda Ƙur'anin ya je masa, ma'ana duka mutanen duniya kenan baki ɗaya. Alƙur'ani ba na mutanen Makka ne kaɗai ba, na dukkanin waɗanda Allah ya halitta ne.
وأئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Yanzu ku kuna shaida cewa akwai waɗansu alloli daban tare da Allah?
قل لا أشهد.
To ce ne in ku kun shaida da haka, ni ba zan shaida da wannan ba.
قل إنما هو إله واحد.
Ce ne haƙiƙa dai abin bauta Allah ne ƙwaya ɗaya.
وإنني بريء مما تشركون.
Kuma haƙiƙa ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa da shi.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Wallahi waɗanda muka ba su littafi na Attaura sun san manzon Allah, suna gane shi irin yadda suka san 'ya'yan da suka haifa, saboda yawan karanta kamanninsa da suke yi a cikin Attaurar tasu. Saboda haka da ya bayyana kuma da ya zama suna karantawa, suna karantawa, to kuma da ya bayyana a zamanin nasu irin su Abdullahi bin Salami, shi Bayahude ne, da can kullum cikin karatun Attaura yake, yana ganin kamannin, yana ganin kamannin, yana ganin kamannin nasa da Allah yake faɗa. Ran da aka shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa, sai ya gane cewa shi din ne. Sai ya ce shi wallahi ma da ya gan shi ya fi gane shi fiye da ɗan da ya haifa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda suka tabar da kawo kansu Da yin abin da Allah ya hana su, waɗannan ba za su ba da gaskiya da shi ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah abokin tarayya ko kuma ya kareta da ayoyin Allah.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azzalumai ba za su rabauta ba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Amma taron da muke tashin su baki ɗaya, sannan mu ce da waɗanda suke bauta abokan tarayya, ina abokan tarayya da kuke riya cewa su ma ababen bauta ne tare da Allah?
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To sannan sai ya zama ba wata amsa da za su ba su sai da sun ga cewa wallahi suna rantsuwa da Allah ubangijin su ba su kasance mushrikai ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duba ka ga ya mutanen nan suke ƙarya kan kawo kansu da kore shirka, kuma abin da suke cewa suna ƙaga na bauta wani Allah, kuma alƙiyama ya zama ya kawo gabaran su.
ومنهم من يستمع إليك.
A cikin su akwai mai sauraro zuwa karatunka ya sallallahu alaihi wasallama.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا.
Amma sai muka sanya rufai a bisa kunnuwansu ne da ba za su iya fahimta alƙur'ani ba, sannan muka sanya toshiya a cikin kunnensu ba za su iya jinsa jin karɓa ba.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Wallahi ma da za su ga kowace aya mai nuna gaskiyarka ba za su ba da gaskiya da ita ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Har sai in sun zo maka suna jayayya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ji kafirai suna cewa wannan bai kasance ba sai wato surutai da labarai irin na mutanen da.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Su suna hana mutane gabaran wato cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna nisantuwa ga wurin ba da gaskiya da shi.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ba kowa suke halakawa ba sai kawo kansu, amma ba sa hasashen haka.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ina ma kana ganin lokacin da wato waɗanda suke saba wa Allah ɗin nan suke ƙaryata abin da aka zo musu da shi, ina ma kana ganin sanda za su dinga nadama suna cewa ina ma ba su ƙaryata da abin da aka zo musu da shi ɗin nan ba, sun kasance daga cikin muminai.
نعم، بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Bar dai abin da da suke ɓoyewa tun kafin wannan rana shi bai na gare su.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Kuma da za a mai da su zuwa duniya da sun koma zuwa abin da aka hane su na kafirci.
وإنهم لكاذبون.
Hakika su makareta ne kan cewa in an mai da su duniya za su ba da gaskiya.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka dinga cewa babu wani abu sai dai rayuwar su kawai ta duniya, wai su ba za a tashe su ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Da kana gani ya sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka tsaye da su gaban Ubangiji an nemi musu azaba, ana cewa da su yanzu wannan azabar da ake muku ba gaskiya ba ce? Da kana ganin sanda ake wannan da ka galmari mai tashin hankali.
سبحان الله. قالوا بلى وربنا.
Su dinga cewa wallahi gaskiya ne, suna rantsuwa da ubangijinsu.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sai Allah ya ce ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuke kafircewa da shi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi masu ƙaryatawa da gamuwa da Ubangiji sun taɓe.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Har sai lokacin da alkiyama ta zo musu a sanda ba sa tunanin zuwanta, sai su dinga cewa ya nada masu a bisa sakacin da suka yi ba su tanadi ga barin gamo su da Allah a wannan rana ba.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Za su zo wa Allah suna ɗauke da laifukansu akan gadon bayansu a bisa sura mafi muni, ina wari da ɗoyi, za su zo gaban Ubangiji da wannan laifuka nasu.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce na'am, wannan abin da suke ɗauke da shi na miyagun ayyukansu ya munana.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Wallahi rayuwar duniya ba ta kasance ba sai wasanni da ruɗi.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi gidan lahira shi yafi alkhairi ga mabota tsoron Allah.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankaltar wannan?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Wallahi ya annabi sallallahu alaihi wasallama, mun san abin da suke faɗa maka na ƙaryata wannan yana ɓata maka rai.
فإنهم لا يكذبونك.
Amma fa Allah ya nemi maka rarrashi da wannan, ka sani cewa su ba sa ƙaryata ka, domin sun jaraba tun da Allah ya ka ba su taɓa sanin wani abu na Saɓani na ƙarya tare da kai ba.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce ba da kai suke ba, dukkansu sun yi ijma'i kan gaskiyarka tun kafin musulunci, sunanka al'aminu a gurinsu, mai amana, mai cikawa da alkawari. Sai dai kafirai suna musu da ayoyin Allah suke musu, ba da kai suke musu ba.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi an karyata manzanni kafin kai, sai suka yi haƙuri a bisa karyatawa da ake musu. An cuce su, suka yi juriya kan wannan cuta da ake musu, har dai lamarinmu na taimakon su ya zo, muka halakar da masu yi musu wannan abu.
ولا مبدل لكلمات الله.
Ba mai musanyawa ga alƙawarin Ubangiji.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Lalle ya zo maka ya sallallahu alaihi wa sallama na daga labarin manzanni abin da yake kwantar da hankalinka, yake nutsar da zuciyarka, ya zo maka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتاتيهم بآية.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, irin yadda kake samun takura, kake samun rashin jin daɗi saboda ƙaryata ka da suke yi, da abin da suke faɗa maka in yayi girma a cikin ranka saboda kwaɗayinka na kaga sun musulunta, idan yadda ka kai ga cewa kana so ga sun musulunta, suna cewa sai ka yi kaza, sai kai kaza, sai kai mana kaza, to in za ka iya ka samu tsani ka hau sama ka je ka zo musu da abin da suke so ɗin, ko ka yi nutso cikin ƙasa ka fito da abin da suke so ɗin don su ba da gaskiya da kai, in za ka iya to ka yi hakan.
نعم. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ka sani wannan abin da kake so kai musu, wanda kake ganin kamar in kai musu za su musulunta, idan Allah bai kaddara musulunci nasu ba za su yi ba. Ko da ka kawo musu abin da suke nema, ka sa tsani ka hau sama ka kawo, ko ka yi nutso ƙasa ka ciro abin da suke nema ka kawo, ba za su ba da gaskiya ba, sai Allah ya so wannan da gare su. To saboda haka tunda ko ba za ka iya yi musu wannan ba, to sai ka haƙura. In Allah ya ga dama ya shirye su, in bai ga dama ba haka ya so da su.
جاهلين.
Wannan abin da Allah yake gaya mana a baya, wala qad ja'aka min naba'il mursalina, sai ce ma yusakkinu bihi qalbaka, ya zo maka daga labarin manzanni abin da yake sawa zuciyarka nutsuwa. Annabi ne an karyata shi, ya yi haƙuri, ga abin da Allah ya masa. Annabawa ne an ci mutuncinsa, an keta alfarmarsa, ga abin da Allah ya masa. To Allah yana baka wannan bayanai ne dan kai ma ka dinga ji, ka dinga samun nutsuwa cewa duk abin da ake maka ɗin nan ba kai ne faro ba, an yi wa na gabanka. Saboda ka yi kamar yadda suka yi don ka samu abin da suka samu. To irin waɗannan suna cikin fa'idodin haɗuwa da ake yi a taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In maulidi ya amsa sunansa, in dai maulidin ne da wanda muka sani, wanda yake ake so ya hau sunan maulidin, to bayanin manzon Allah yake, a ba da labarinsa, a ba da tarihinsa, a gaya mutane wane ne shi, ya yake, a ba mutane abin da za su yi guzuri su ji sun ƙara ƙaunarsa a cikin zuciyarsu. To irin waɗannan abin da annabi alaihi salatu wasalam Allah yake cewa ya ba shi wa'annan abubuwa don su kwantar da hankalinsa, labarin annabawan da suka zo kafin shi, to ai mu muka fi buƙatar mu kuma na labarin namu annabin. Saboda haka idan mun haɗu a wajen maulidi ana yi mana bayaninsa, ƙara samun nutsuwa muke a cikin zukatanmu, kwanciyar hankali muke samu, muna sanin martabarsa, muna sanin ƙimarsa, muna sanin girmansa, muna ƙara yin soyayyarsa a cikin zuciyarmu. Kuma soyayyar nan tasa da ƙaunarsa wajibi ne a gurinmu. Allah ya ce sai mun so shi fiye da yadda muke son iyayenmu da 'ya'yanmu, abubuwan nan guda takwas da Allah ya faɗa. To a nan wajen maulidin nan, a nan fa muke samun wannan soyayyar wadda wajibi ce. To duk abin da ya zama wato wajibi, kuma abin da wajibin nan ba zai yiwu ba sai an bi ta kansa, shi wannan abin wajibi ne. Haka yan usulu suke faɗa ko da yake ashe maulidin nan ma ta wata siga ce zan wajibi ne, wajibi ne tunda soyayya ta su wajibi ce. To inda za mu je mu sano wannan wajibin, ashe shi ma wajibi ne. Na'am.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Ba kowa ke amsa maka Zuwa imani ba sai wanda suke jin abin da ke faɗa jin karɓa.
والموتى يبعثهم الله.
Matattu kuma Allah yana tashin su don ya musu sakamakon lahira.
ثم إليه يرجعون.
Sannan zuwa gare shi ake kuma da su don ya saka musu.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Suka ce me yasa ba a saukar masa da aya daga ubangijinsa irin abin da aka baiwa irin su Annabi Musa na sarrafa sanda, da abin da aka ba Annabi Isa na sauko da abinci, da abin da aka baiwa Annabi Salihu na sarrafa taguwa ba?
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Shi ne wallahi Allah mai iko ne kan saukar da aya kamar da suka kirkira.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin cewa saukar ayan nan bala'i ne gare su, da man ta sauka in musu ba da gaskiya ba sai kuma halakarwa.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Babu wata dabba da ke tafiya a doron ƙasa, ko babba ko ƙarama, ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa a cikin sama, face al'umma ce irin ku, irin yadda Allah yake tsara mana mu mutane, yake tsara mana abin da za mu ci da abin da za mu sha da inda za mu kwana da inda za mu tashi da ajalinmu da arzikinmu. Duk irin abin da Allah yake mana haka yake wa dukkanin tsuntsun da aka gan shi a sama, haka yake wa dukkanin halittar da ke cikin ruwa, haka yake wa dukkanin halittar da ke cikin dawa na daga dabbobi, haka yake wa duk halittar da suke cikin ruwa, haka yake wa mala'iku, haka yake wa duk halittar da shi ya halicci amma ba maganin su. Yadda yake mana haka yake kowa. Saboda haka masarautar tasa ba faɗa ce.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ban bar komai a cikin wannan littafi ba sai da muka tabbatar da shi a cikin Lauhul Mahfuz.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Sannan zuwa ubangijinsu ake tashin su dan ya saka musu.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Masu karyatawa da ayoyinmu su bebaye ne gabarin gaskiya, kurame ne gabarin furci da gaskiya, suna cikin dufan kafirci.
من يشاء الله يضلله.
Wanda Allah ya so da shi sai ya tabar da shi zuwa karɓar gaskiya.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wanda kuma ya ga dama sai ya sanya shi akan tafarkin sama daidaici.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Shi ne ku bani labari idan azabar Allah ta zo muku a duniya ko kuma alkiyama ta zo muku sanda ba ku tunaninta, yanzu wani Allah za ku kirawo ba Ubangiji ba in ku kasance masu gaskiya kan cewa gumaka suna amfani?
بل إياه تدعون.
Wallahi ba za ku kira kowa ba sai Allah.
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Sai da sannu Allah zai yaye abin da kuke kiransa zuwa gare shi in ya ga dama, sai yaye muku wannan tsoron.
وتنسون ما تشركون.
Kuna mancewa da abin da kuke shirka da shi.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Wallahi mun aiko zuwa al'ummatai gabaninka ya sallallahu alaihi wa sallama, mun aiki manzanninmu sai a ƙareta su, sai muka kama masu ƙareta manzannin nan da tsananin talauci da rashin lafiya dan su kaskantar da kansu ga Allah kuma su ba da gaskiya da shi.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا.
Me ya hana lokacin da azaban mu ta zo musu su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya?
ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Sai dai zukatansu ne zama sun bushe ga barin karɓar imani, shaidan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa na saɓanni, suka zarce kansu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
Lokacin da suka bar aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, sai muka buɗe musu ƙofofin dukkanin abin da yake na jin daɗi don maƙarƙashiya.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Wannan shine abin tsoron daga abin tsoron Ubangiji. Wato ba abu ne mai ban mamaki ba mutum ya zama wato yana kan gwadaban abin da Allah yake so gwargwadon ikonsa, kuma ya ga Ubangiji yana buɗa masa, yana samun alkhairi, yana samun kyakkyawar rayuwa. Wannan ba abu ne mai ban mamaki ba. Inda matsala take, mutum ya zama yana saba wa Allah, yana yin abin da yake ba daidai ba, ya gina gidajen giya, ya yi abubuwa na fusata Allah, kullum aikinsa kenan, kuma ga Allah yana ta buɗa masa, Allah yana ta buɗa masa, yana ta samun fatayi, yana ta samun duk abin da yake so ya ga yana yi, tare yana wancan taɓargazar ina wa Allah wancan. To wannan shine abin tsoro. Duk mutumin da ya samu kansa a wannan, to makarkashi Allah yake masa, kuma ba za a je ko ina ba, Allah zai kama shi.
حتى
Allah ka laddafa mana.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
To gashi har sai lokacin da masu saba mana suna sabawa, suna abin da suke so, suna ta yi wa Allah cin kashin da suke so, suna ta farin ciki da abin da aka ba su, sai mu dake su da azaba barabe lokacin da sun za su ɗebiya su daga dukkanin alkhairi. To abin da za mu yi musu kenan a ƙarshe.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Sai a tumbuke asalin mutanen da suka zalunta kawukansu da yi wa abin da Allah baya so, Allah sai ya tumbuke asalinsu.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah bisa taimakon manzanni da halakar da masu kafircewa da shi.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به.
Ce ne ku bani labari, idan Ubangiji ya tafiyar da jinku, ya tafiyar da ganinku, ya ɗaure zukatanku, ba ku ganin komai, ba ku sanin komai, abin da ake cewa mutum ya rasa losing memory da ake faɗa ɗin nan, mutum ya zama bai san komai ba, ya koma Allah ya mai da shi kamar ran da aka haife shi. To na Allah ne ba Ubangiji wanda zai sake dawo da mutum wannan yanayin nasa wanda ya saba da shi.
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi masu nuna girman mu da ya kamata a zanto da su, a tsoraci Allah da su, muna ta bayyanawa, amma kuma ka duba ga yadda suke kaucewa ga barin ba da gaskiya da su.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Ba ni labari, idan Allah ya zo muku da azaba sanda ba kwa tunaninta a cikin dare ko da rana, ba kowa Allah yake halakawa ba sai azzalumai.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Ba ma aiko manzanni sai halin kasance wasu masu albashir ga wanda ya ba da gaskiya da aljanna, masu gargaɗi ga wanda ya kafirce da wuta.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wanda suka ba da gaskiya da su suka gyara aikinsu, waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ran alkiyama.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Waɗanda suke karyatawa da ayoyinmu, azaba tana shafar su don abin da suke karyatawa da shi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ce ne musu, ni ba na cewa da ku taskokin arzikin Allah a guri na suke, ba na muku da'awa cewa ni na san gaibu, muddan Allah bai riga ya min wahayin abin da ban sani din ba.
ولا أقول لكم إني ملك.
Ni ba na muku da'awa cewa ni mala'ika ne.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
قل هل يستوي الأعمى والبصير.
Ce ne musu, shin kafiri da mumini za su daidai? Mai gani kenan da makahu ba za su daidai ba.
أفلا تتفكرون.
Me yasa ba ku tunani ku gane wannan?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, ka dinga yin gargaɗi da Alkur'ani waɗannan da suke jin tsoron a tashe su zuwa ubangijinsu, wanda ba su da wani majibincin lamari ko mai ceto in ba Ubangiji din ba, don su tsoraci Ubangiji su azantu da abin da kake gaya musu.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Kada ka kori waɗanda suke ambaton ubangijinsu a cikin safiya da yammaci na daga waɗannan bayi na Allah subhanahu wataala, su ne ashabu wato sufati fuqara'ul muslimina, wanda su ne a liƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum suna tare da shi. Sun sallami neman cinikayya, sun sallami noma, sun sallami zama tare da iyali, sun zo sun tare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne a sahun farko a wajen sallah da majalisin karatu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da majalisin jihadi. To shine sai waɗansu daga cikin mawadata na kafiran suka dinga cewa suna son Annabi sallama ya nisanta su gabaransa, saboda su mabukata ne, ba su da kayan a zo a gani, suna zaune a cikin wasu ma, wani ma riga ɗaya ce da shi, yana zaune rigar nan tana tsami saboda bai mallaki wata ba ita ba. So ku suna ganin mawadata ne, to ya za su zo su dinga cuɗanya da su a cikin majalisar Annabi sallama? Sai suka ce to saboda haka in yana so su dinga zuwa inda yake, to ya kore su da gare shi, ya nisanta su da shi, ko ya sa musu rana ya zama ran da za su zo to waɗannan fakiran ba za su zo ba. To shi kuma shugaba alaihi salatu wasalam, saboda wannan rahama tasa da jin kansa da kwaɗayin shiriyar, sai yake ganin kamar in yi haka din zai samu kansu wayannan mushrikan su. To sai Allah ya ce da shi kada ya kuskura ya kori waɗannan fakiran, su ne masoyansa na gaskiya, su ne masu imanin gaskiya, kada ya kore su ya nisanta su ga barin majalisarsa, Ba shi da hisabin su.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Ba shi da komai ne hisabin su, ba su da komai ne hisabinsa, ballantana ya kore su kuma ya zamo daga cikin wanda suke wato masu zalunci a cikin korar tasu.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Daga cikin manya-manyan waɗanda suke ma'abota wannan mukamin akwai sayyidina Bilal Habashi, ina cikin su. Akwai sayyidina Suhaibu Ar-Rumi, mutumin Italy ne, amma ya gangaro ya taho gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wato manzo Allah yake ta faɗar irin baiwar da Allah ya a kansa. A karatun baya mun faɗi abin da shugaba yake faɗa a kansa, Suhaibu, wanda shugaba yake cewa madalla da bawan Allah Suhaibu, wanda Allah ya dankara sansa a cikin zuciyarsa. Soyayyar da yake wa Allah ta sa ko ba ya tsoron Allah ba zai iya saba wa Allah ba. To suna cikin su. Sai na Ammaru dan Yasir ma yana cikin su. Allah ya ba mu albarkacin su.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Allah ya ce haka muka jarrabi shashin mutane da shashin su, muka yi mawadata, muka yi mabukata, muka yi madawaka, muka yi makaskanta, dan waɗanda suke mawadatan nan su dinga girman kai, suna cewa yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa su kaɗai ba mu ba, aka ba su shiriya banda mu.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Shin ba Allah ne masani da masu godiya ga ni'imominsa ba? Shine.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan waɗanda suka ba da gaskiya da kai suka zo, waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu, in sun zo maka ka ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ubangijinku ya rubuta rahama a bisa zatinsa, kuma ya rubuta cewa duk wanda ya aikata abin da yake mummuna daga cikinku ina mai kuskure, sannan ya tuba ya gyara aikinsa, to wallahi Allah mai gafara ne mai rahama gare shi.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Haka muke bayanin ayoyi dan tafarki na mabannata ya bayyana a fili.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Ce ne an hane ni in bautawa abin da kuke bautawa ba Ubangiji ba.
قل لا أتبع أهواءكم.
Ce ne ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba.
قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
In na bi son zuciyarku to na bata a wannan hali, ni kuma ban kasance daga cikin shiryayyu ba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Ce ne ni na kasance bisa hujja daga Ubangiji na, kuma gashi kun kareta da ni.
ما عندي ما تستعجلون به.
Abin da kuke garajen neman saukar na azaba to ai ba a hannuna yake ba.
إن الحكم إلا لله يقص الحق.
Hukunci cikin wannan bai tabbata ba sai ga Allah, shine yake tabbatar da gaskiya.
وهو خير الفاصلين.
Shine fiyayyen masu yin hukunci.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Ce ne da abin da kuke neman gaggawa saukar na azaban nan inda a hannuna yake, da na saukar da shi gare ku, da na gaggauta yin lamari na hukunci tsakanin ni da ku.
والله أعلم بالظالمين.
Allah ne masani da azzalumai.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Mabuɗan taskokin gaibu na arziki na Ubangiji sun tabbata gare shi shi kadai, babu wanda ya san su sai shi kadai.
ويعلم ما في البر والبحر.
Yana sane da abin da ke doron ƙasa da abin da ke cikin kogi.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Babu wata warƙa da ke faɗowa daga cikin bishiya face sai Allah ya san sanda za ta faɗo da nan da za ta faɗo, ko wata ƙwaya a cikin dufai na ƙasa, ko wani abin da yake ɗanye ko wani busasshe wanda ya tabbata a cikin halitta, babu wannan abin face Ubangiji ya san shi, kuma ya rubuta shi a cikin littafi bayananne, shine Allahul Mahfuz.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى.
Shine wanda yake ɗauke rawukanku a cikin dare, ma'ana in kun yi bacci, kamar shi bacci wani abu ne na ƙanin mutuwa, to sai kuma ina sanar da abin da kuke aikatawa a cikin wuni, sannan kuma wato ya tashe ku, wato bayan ya dawo da rawukan naku bayan ƙarewar baccin, dan ya hukunci gare ku zuwa ajali abu ambato, shine ya ci gaba da sa muku mutuwa kullum, sai kun mutu kuma sai kun tashi. Ya sa muku baccin mutuwa kuma ya tashe ku har zuwa sanda za a tabbatar da kuma mutuwa ta sosai. To.
Kuma ku ta tabbata zuwa gare shi da tashin alƙiyama.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
To sannan makoma ku ta tabbata gare shi ran alƙiyama, sannan kuma ya labarta muku abin da wato kuke aikatawa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا.
Shine mai ƙarfi marinjayi saman bayinsa, kuma shine wanda yake aiko wa bayinsa masu kiyayewa na mala'iku da suke bin diddigin abin da suke aikatawa na alkhairi ko sharri.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Har sai lokacin da wato lokacin mutuwa yayi wa ɗayanku, to sai manzanninmu su zo masa dan karɓar ransa, kuma su ba sa fefewa, ba sa zuwa gurin wanda ba a umarce su je gurinsa ba, ba sa ɗaukar ran kowa sai wanda lokacin sa yayi.
ثم ردوا إلى الله موليهم الحق.
Sannan ake mai da halittu zuwa Allah mahaliccin su, mamallakin su na gaskiya.
ألا له الحكم.
Na hukunci zartacce ya tabbata ga Allah.
وهو أسرع الحاسبين.
Allah ne mafi garajen masu iya hisabi, domin zai yi wa halittu hisabi duk tun daga farkon duniya zuwa ta, zai musu hisabi cikin awa 6.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا.
Ka tambaye su ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne wanda yake tsere da ku a cikin dufan doron ƙasa in kuna tafiya a cikinta, da kuma dufai na cikin koguna idan kuna tafiya a cikinta, sanda kuke kiransa kuna karkantar da kai a gare shi?
لئن أنجيتنا من هذه Na'am.
Kuna ƙasa ƙasa da murya. Kuna cewa ya sake ku lafiya.
نعم، لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Kuna cewa wallahi in Allah in ka tsere da mu daga wannan halin da muke ciki, za mu kasance daga masu ba da gaskiya da kai da godiya gare ka.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ce ne Allah ya saba muku, shi yake tsere da ku daga wannan halin da kuke ciki, kuma shi ne mai tsere da ku daga dukkanin bakin ciki in ya same ku, sannan kuma daga baya sai ku sake komawa kuna shirkantawa da shi.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Faɗa musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne mai ikon da in ya ga dama sai ya aiko muku azaba daga saman ku, ya sauko da wuta daga sama ko duwatsu su jefe ku irin yadda ya mutane Annabi Ludu, ko kuma ya aiko muku da azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanku yadda ya kisfe Ƙaruna da mutanensa, ko kuma ya sanya ku ku zamo daban-daban a cikin son zuciya, kowanne ya kama gabansa, ya dinga ɗanɗana wa shashin ku bala'in shashi. Shine aka ce sanda wannan ta sauka guda uku, cewa Allah yana wa kansa kirari da cewa shine mai ikon da zai sauko da bala'i daga sama ya shafe halittarsa. Sai shugaba ya ce, Ubangiji, Allahumma inni a'udhu bika min dhalika, Allah ina so ka tsare al'ummata daga wannan bala'in. Ice to ko kuma ya sauka muku da azaba ta ƙarƙashin kafafuwanku, a kisfe ku yadda aka yi wa mutanen annabi, mutanen Ƙaruna. Ice Ubangiji na neman tsare, kada ke halitta ta, kakke wa al'ummata ta, kakke musu haka ya Ubangiji. Ce to ko kuma ya ɗora muku musibar shashin ku su dinga ɗanɗana wa shashi bala'i. To lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fahimci cewa waɗannan guda, wato guda ukun nan, guda biyun nan, wato Allah ya faɗe su, wannan kuma shine mai ɗan dama dama, kuma zai nemi tsari, kuma shine abin da zai iya samun amso a kansa. Ya ce haza a hawan wa yasur. Ubangiji, idan ya zama a cikin ukun nan dole sai ka yi ɗaya, to wannan shine mai ɗan dama dama. Kenan abin da wannan yake nunawa, ba a yarje masa ba, a amsa masa alayhi salatu wasalam cewa za a ɗauke mana a saka mu zama daban-daban mu al'ummarsa, amma Allah ya ba shi amana, ba zai sauka mana da azaba daga sama ba, ba zai mana azaba da ƙasa ba, amma fa cewa kada ya sanya mana mu dinga cin dunduniyar junanmu, mun yi junanmu bala'i da azaba, wannan fa Allah ya masa alƙawarin wannan ba. To shine abin da yake faruwa yanzu. Duniya ba inda ake zaune lafiya, ba wata al'umma da ke zaune lafiya, musamman musulmi, musamman musulmi. Kafaran suna da ɗan saɓanin da ke tsakaninsu, amma da ɗan dama-dama a kanmu. Yaushe rabon da muji cewa wata daula ta kafirai tsantsa suna bugawa da junansu? An daɗe ba ji wannan ba. Tun abin da aka yi zamanin da aka yi su yaƙin Hitler da Turawa tsakaninsu, ai rabon da a ce an sake samun da Turawa kafirai da kafirai suna bugawa da junansu, an daɗe sai yanzu. Yanzu ne aka sami Ukraine da Rasha.
Amma tsawon lokacin nan ba ran da zaka ji cewa ba wata daula da daula musulmi da musulmi ba sa buga da junansu, haka ake ta yi. To shine wannan abin da aka faɗa. Kaga musulmi wato ya dinga jin musulmi, akwai musulman da baya son ma ya buɗe ido ya gan shi a filin rayuwa, ba gaira ba dalili. Allah ya jarabi mutum da ƙiyayya da ƙin jini na mutumin da tun da yake ma shi bai ma taɓa ganin sa da idansa ba, sai sa wa kansa ƙiyayya da gaba ta ba gaira ba dalili. Mutumin nan bai taɓa ganin ka ba, bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, amma dan musiba Allah ya jarabi mutum da ƙiyayya, ya ji a duniya wanda yake ƙi ka masa. To duk wannan bala'in ne. Idan wanda ka sani ya taɓa ɓata maka, ya maka wani abu, to me hujjar ka na mutumin da kai baka taɓa yi huɗu da shi ba, ka ɗora kanka wata musibar gaba da ƙiyayya ta ba gaira ba dalili? Shi bai ma san kana yi, bai san ka ba. Irin wannan musiba ce. Allah ka maganta mana. Ba haka ya kamata musulmi su zama ba. Musulmi kamata ya mu zama mai kwaikwayo da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu zama wato za mu kausasa akan waɗansu mu, amma mu so junanmu, mu imu imu, mu ƙaunaci juna, mu so juna, mai juna afuwa akan abin da ya bujuro bisa kuskure. Abin da ya kamata kenan musulmi ya zama. Amma wannan ɗabi'ar ba ta musulmi ba ce. Bai kamata musulmi ya dinga yawo da wannan bakar aƙidar a tare da shi ba. Saboda haka shugaba yake cewa ma wato mutum ya wuce kwana 3 ina gaba da ɗan uwansa ba zai shiga aljanna ba. Kwana 3 rak. Akwai wanda haka kawai iya rayuwarsa an ɗora masa ƙiyayya ta wani ba gaira ba dalili, ina fama da ita. Allah ka maganta mana.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ka duba ka gani ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya muke bayanin ayoyi gare su dan su fahimta.
وكذب به قومك وهو الحق.
Mutanenka sun karyata da Alkur'ani, kuma gashi gaskiya ne tabbatacciya daga Allah.
قل لست عليكم بوكيل.
To ga musu ni ba mai tilasa ne gare ku akan sai kun ba da gaskiya ba.
لكل نبأ مستقر.
Kowane wato labari ina da matabbatarsa.
وسوف تعلمون.
Da sannan za ku san sakamakonku. Wannan ban tsoro Allah yake.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Ya sallallahu alaihi wasallama, in ka ga waɗanda suke kutsawa cikin izgili da Alkur'ani, to kar ka zauna tare da su sai sun shiga cikin wata magana daban wadda ba izgili da Alkur'ani din ba.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
In ma shaidan zai mantar da kai ya zama ka zauna tare da su ka manta, to da ka tana cewa suna izgili ga Alkur'ani, ta cika rabu da su, kar ka sake zama tare da wanda suke wannan aikin.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء.
Lokacin da ya zama aka yi wannan hani, to kuma sai ya zama wannan ya sa takura cikin kafir, cikin musulmin sahabban, saboda masu izgili da Alkur'ani din su suka fi yawa a sannan ko ina su ne. Sai ya zama sai dai idan ba za su yi mu'amala da mutum biyu ko mutum uku ba. To da aka ga abin ya zama akwai takura gare su, aka ce to shikenan su zauna cikin su din, amma idan sun fara izgilin Alkur'anin to su kar su tofa komai, kar su ce komai akai, kar su ba su goyon baya.
ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Sai dai kuma su dinga yi musu wa'azi ma, suna tunatar da su cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, dan watakila su fahimta kuma su gane.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, karɓi da wanda suka mai da addinin su wasa da rudi, rayuwar duniya ta ruɗe su.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka dinga wa'azi da Alkur'ani wato ga mutane tun gabanin ba a kwabe rai da abin da ta aikata ba, shine ran alkiyama, wato lokacin mutuwarta.
ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع.
Wanda a wannan hali ba ta da wani majibancin lamari ko mai ceto ba Ubangiji ba.
وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Inda za ta ba da dukkanin fansa ba za a karɓa ba daga gare ta.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا.
Waɗancanan ka ne aka kwabe su, mana aka yanke musu hanzari dan abin da suka aikata mummuna.
لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Abin sha na ruwan zafi mai tsananin zafi na wutar jahannamu ya tabbata gare su, da azaba ma abociyar raɗaɗi saboda abin da suke kafircewa da shi.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Ce ne ba za mu dinga bautawa abin da ba Allah ba, abin da yake ba Ubangiji ba, wanda bautarsa ba za ta amfana mana komai ba, Kin bautarsa ba zai cutar da mu da komai ba, wa ba za mu koma kan daga mu zuwa kafirci ba bayan Allah ya shirye mu zuwa musulunci. Ba za mu zamo kamar waɗanda shaidanu suka fyauce shi daga doron ƙasa ina mai diriri cewa ba.
له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Wanda yana da abokai wanda suke kiransa zuwa shirya, suna cewa taho inda muke, taho inda muke, amma baya amsa musu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Sai ne musu lallai shirya Allah ce shirya.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
An umarce mu ba da gaskiya da Allah ubangijin talikai.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه.
An umarce mu cewa ku tsaye da sallah, ku tsoraci Ubangiji.
وهو الذي إليه تحشرون.
Shine Allah da ake tara ku zuwa gare shi.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Shine Allah da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ويوم يقول كن فيكون.
Ka ambata ran da Allah yake cewa da komai ya kasantu, sai abin nan ya kasantu, ne ranar tashin alkiyama.
قوله الحق.
Faɗin Allah magana ce tabbatacciya, ba makawa gabaranta.
وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Mulki ya tabbata ga Allah ran da ake busa cikin ƙaho don tashin halittu.
عالم الغيب والشهادة.
Shine masanin abin da yake a ɓoye da abin da yake a sarari.
وهو الحكيم الخبير.
Shine mai hikima masanin baɗinin komai kamar da yake sanin zahirinsa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Ambacir yayin da Annabi Ibrahim yake cewa da baffansa Azaru, dan me kake riƙon gumaka ababen bauta?
إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Hakika ni ina ganin ka da kai da mutanenka a cikin bata mabayyani.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Irin haka ne kamar da muka nuna masa batan nan na baffansa dan uwan mahaifinsa da mutanensa, haka muke nuna masa zunzurutun abin da yake nan masarautanmu wanda ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, don ya kasance daga masu kankancewa ga basu ikonmu.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Lokacin da duhu ya tsananta gare shi, sai ga tauraro wanda ake kiransa Zuhara, mai ƙarfin haske, wanda a cikin taurari ya fi kowane tauraro haske da girma. Sai yake tambayar mutanensa wanda sun san ilimin taurari, ce yanzu a riyawa ku wannan shine abin bauta ta?
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Suna kallo yana kallo. Lokacin da ya zama kuma lokacin batan Zuhara yi, Zuhara aka neme ta aka rasa, sai ce to ni dai ba zai riƙi wanda zai fito kuma ya bata a matsayin abin bauta ba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Sai a washe gari kuma sai wata ya fito a daren cikarsa. Lokacin da ya ga watan nan ya fito da haskensa a cikin cikarsa, sai yake tambayar mutanen nasa, ce yanzu a riyawa ku wannan shine ubangiji na?
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Ana nan ana nan, bayan awoyi sai kuma wata ya faɗi, aka nemi wata aka rasa. Sai ce to ni dai kuma yana cikin mutanen, wato abin da ake so kamar tamsiliyan nan ne fa, kamar irin wasan kwaikwayon nan ne. Eh, yana cikin su a dinga abu ya wannan haka haka ya abu kaza haka yake abu kaza, to da haka ake abu. Lokacin da ya bata sai ce to ni ba zan ɗauki wanda zai fito kuma ya bata abin bautata ba. Ina jan hankalin cewa ku gane cewa duk wanda zai fito dan lokaci kuma ya bata bai cancanta a ce abin bauta ba ne. Abin da yake so gaya musu kenan. Eh.
نعم. لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Shi wallahi idan Ubangiji na bai shirye ni ba, sai zan kasance daga mutane masu bacewa ga barin shirya.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Lokacin da sai na Ibrahim ya ga kuma rana ta fito, sai ce to yanzu wannan shine abin bauta ta a cikin riyawarku, domin na ga wannan ya fi tauraro girma, kuma ya fi wata Zuhara, ya fi kuma wato wata girma.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Ita ma ranar da ta fi kowanne girma, ana nan ana nan kuma sai ta faɗi. Sai to ya ku mutane na, hakika ni kubutacce ne daga dukkan abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka wanda ba Allah ba.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Lalle ni na fuskantar da fuskata ga bautar wanda ya halicci samai da ƙasai shi kadai, addinin da yake kaucewa ga barin kowanne sai zuwa musulunci.
وما أنا من المشركين.
Kuma ni bana daga cikin mushrikai.
وحاجه قومه.
Mutanen Annabi Ibrahim suke jayayya da shi har ta kai ga cewa sun fara tsoratar da shi cewa fa wannan fa abin da ka zo da shi na kore ikon gumaka da tasirin su, muna jin tsoron fa za su haukatar da kai fa. Ana ba shi barazana da cewa gumaka za su tsoratar da shi, za su haukata shi.
قال أتحاجوني في الله وقد هدين.
Yace yanzu ni kuke hujjatayya da ni akan lamarin Allah bayan Allah ya riga ya shirye ni ya bani annabci?
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
Kuma ni ba na tsoron abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka, kuna cewa gunki zai dabaibaye hankalina, zai haukata ni, zai mai, ba na tsoron wannan, sai dai idan Ubangiji na ya so wani abu daga irin wannan.
وسع ربي كل شيء علما.
Ilimin Ubangiji na ya wadaci komai.
أفلا تتذكرون؟
Me yasa ba ku azantuwa ku ba da gaskiya?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Yace dan me zan tsoraci abin da kuke shirkantawa na gumaka, bayan kuma ku ba ku tsoron abin da na zo muku da shi na azabar Allah, kuna shirkanta abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba?
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
To yanzu ni ne ko kuma ku, wanne ne daga cikin jama'an nan guda biyu fi cancanta da ya zama a cikin aminci, mu ne ko kuma ku da muka ba da gaskiya da Allah, muka san ba mai cutarwa ba mai amfanarwa sai Allah? Mu muka fi zama cikin amana ko ku da kuke ganin cewa gunki zai yi amfana wani abu wanda bai amfana wa kansa komai ba, wanda bai iya samar da kansa ba sai da aka sassaƙa shi, sannan kuma bai iya kansa komai ba, sannan kuma ya za a yi wani abu kuma?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, waɗancananka suna cikin aminci daga azaba, sannan kuma su ne shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Wancananka shine hujjojinmu da muka baiwa Annabi Ibrahimu a bisa mutanensa.
نرفع درجات من نشاء.
Muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne cikin aikinsa, masani ne da halittarsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi kyauta ga Annabi Ibrahimu, muka yi kyauta gare shi da ɗansa Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu.
كلا هدينا.
Kowannensu mun shirye su.
ونوحا هدينا من قبل.
Mun shirye da Annabi Nuhu tun gabanin Annabi Ibrahimu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Ina daga zuriyar nan ta Annabi Nuhu Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu ɗansa da Annabi Ayyubu da Annabi Yusuf da Annabi Musa da Annabi Harunu.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamakon muke yi wa masu kyautatawa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Amma fa ku sani annabawan nan da bani da kamar su, masu girman da nake masu kirari, in ce masu kaza, in ce masu kaza, komai na girma nake ba su, wallahi da za su shirka da ni a rana ɗaya a takadiri, da na shafe duk abin da suka aikata. Ba abin da Allah ya tsana irin shirka. Eh, Allah ba shi da kamar waɗannan annabawan, ba shi da irinsu, amma sai da ya jero su, ya masu kirarin, ya masu abin da duk zai gaya musu na martaba da girma da kusancin nasu, ya ce amma da za su yi ta, share su zai baki ɗaya. To ta yaya kuma wannan su ya ɗauke ta yi wanye da shi lafiya?
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Kuma alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya mana albishir, ya ce da mu, ya ne mana albishir, ba za mu yi shirka ba. Saboda haka dan Allah, masu yawan sakin shirkan nan akan musulmi, a cewa ne ya shirka, an yi kaza, idan musulmi dan uwanka ya aika ya yi wani abin da kai baka fahimta ba, ko kun samu sabanin fahimta da shi, kada ka saurin saka masa shirka. Shirka wato wani mugun mataki ne na kololuwar ƙarshe, wanda duk kai masa wannan tofa ka gama rusa shi baki da ka gama cin mutuncinsa, ka gama cin martabarsa. Saboda haka shirka, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir cewa ba za mu yi ta ba. Ina cikin Sahih Bukhari, har rantsuwa manzon Allah yake: fa inni wallahi, fa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, fa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di. Hakika ni wallahi ba na ji muku tsoron ba za ku shirka a bayana ba, walakin akhafu alaikum duniya an tanafasu fiha. Sai dai abin da nake ji muku tsoro shine duniya, za ku dinga gasa a cikin neman duniya. Idan Allah ya maka abin da ya maka na sutura, sai ka makance ka ji ganinsa, sai ka dinga neman sai ka nemo sama da shi. Duk abin da Allah ya baka na martaba da ɗaukaka, sai ka rena, ka dinga kuma hankoran sai ka kamo sama da wannan. Wannan shi nake jiya muku, sai ku za ku yi wannan abin, amma shirka ba za ku yi ta ba.
To ta yaya manzon Allah zai ba mu amana daga shirka, sannan wani ɗan tsuguru tun wai dinga zuwa yana jefa mutane da shirka, bayan manzon Allah ya wanke mu, ya ba mu amana daga gare ta? Allah ya kiyashe mu da ita, ba mu babu ita.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة.
Waɗannan annabawa su ne wanda muka ba su littattafai, muka ba su hukunci, muka ba su annabci.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Idan mutanen Makka sun karyata da Alkur'ani, da waɗanda ma ba mutanen Makkan ba sun karyata da shi, to akwai wasu mutane daban kuma suna nan suna dakon Alkur'anin, su ba za su kafirce da shi ba.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي.
Gashi yanzu akwai da yawa wanda Alkur'ani ya sauka a gabansu, suna ji, idan ga sauka yana sauka yana sauka tun daga farko har ya gama sauka a zamaninsu, amma ba su ba da gaskiya da shi ba. Ko kuma gashi mun ga sanda yake sauka, ba mu yi wani zamanin ba, amma gashi Allah ya samu ya yarda mun ba da gaskiya da shi. Saboda haka ba wai zamani ne ko wani iya yi ba a nan karɓar shirya yake ba, a ganin dama ce ta Allah kawai. Ba mu ga kowace aya ɗaya sanda ta sauka ba, amma gashi Allah ya yarda mun ba da gaskiya da shi. Allah mun gode maka.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي.
Waɗannan ababen ambato na annabawan nan su ne waɗanda Allah ya shirye su da tauhidi da haƙuri. Kai ma ka nemi kwaikwayo da yana shirye da Allah ya ba su.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Ce ne musu ni ba na tambayan ku lada bisa ida ake na gare ku.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alƙur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga mutane da aljannu.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya kamata su girmama shi ba sanda suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna husuma da shi kan Alƙur'ani, suka ce Allah bai saukar da wani abu na daga littafi ga wani mutum ba.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
A wajen ƙoƙarin su wai na su kore martabar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Alƙur'ani da shiriya da Allah ya bashi, a ƙoƙarin su na su kore manzon Allah wannan darajar, sai ya zama sun kore har ma na annabin nasu. Ta suke Allah bai saukar da ma anzalallahu ala basharin min shay'in, babu wani mutumin da Allah ya saukar masa da wani abu na littafi. A ƙoƙarin su korewa shugaba tasa darajar, to ala basharin ɗin nan sai zama har nasa annabin ma sun kore, amma ba su gane ba. Sai Allah ya ce masa to tambaye su, tunda sun ce Allah bai sauko da kowa wani abin da yake na shari'a ba, waye ya saukar da annabin Musa abin da ya zo musa da shi na Attaura, wanda suke sanya shi a cikin takardu, suna rubuta shi, suna bayyana shi?
تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Har ya zama kuna sa shi a cikin takardu, kuna bayyana abin da kuke so a ciki, sannan kuna ɓoye shi daga cikinsa. Waye ya saukar da wannan?
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
Kuma ku Yahudu, cikin Alkur'ani an sanar shi ku abin da ku ba ku taɓa saninsa ba, iyayen kuma ba san shi ba.
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka shagala da ambatan Allah, ka tsaya kana ta ambatan Allah, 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 sannan ka rabu da su suna kutsawa cikin wasanninsu.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Wannan Alkur'ani littafi ne mai albarka da muka saukar da shi, shi mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa na talifai. Mun baka shi don kai gargaɗi da shi ga mutanen Makka da wanda suke daura da Makka ɗin baki ɗaya, duk duniya kenan baki ɗaya.
والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به.
Duk masu ba da gaskiya da lahira suna ba da gaskiya da Alkur'ani.
وهم على صلاتهم يحافظون.
Wasu masu kiyayewa ne akan sallolinsu, suna ba da ita a cikin lokatanta.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء.
Yadda Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin Alkur'ani, ya tabbatar da cewa akwai albarka, ya sa ta a cikin Alkur'ani, haka ya saka ta a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sanya ta a cikin kuma duk abin da yake mai albarka din ne. Akwai Sayyidina Thabitu, shi tabi'i ne, to kuma ya yi sa'a ya ga Sayyidina Anas dan Maliku, wanda Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda, ya hidima ga manzon Allah alaihi salatu wasalam kimanin shekara 9 yana hidima ga shi, ba sa rabuwa da shi a kowane lokaci. To shine sai yake tambayarsa, ita yanzu dan Allah an tambaye ka ya Anasu, Hannun nan naka ya taba manzo Allah sallama? Ya ce wallahi ban san adadin sanda hannuna ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ce to dan Allah ba na hannunka in sumbance shi. Ya kama hannun Sayyidina Anas ya dinga tsotsa, yana sanyawa tsakanin idan sai yana murza, yana murzawa, yana murza hannun da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka sahabban ma sun san neman albarka inda albarka take. Alqur'ani ba shi kaɗai Allah ya ba albarka ba, abin da ya dangance shi ma duk Allah yana ba shi albarka. Yanda ya masa albarka haka ya manzon Allah albarka. Saboda haka wannan gurin da shugaba yake a kwance a cikinsa, duk inda ka taba gurin albarka ce, ko ina albarka ce. Babu yadda za a yi wato turare mai ƙanshi mai tsada ya zama kwalbar ta ɗauke shi ya zama mai albarka ba. Dole za ta yi ƙanshi na wannan ƙanshin da turaren yake da shi. Saboda haka yake cewa ma bai na kabri wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Me yasa kabarinsa inda yake a kwance da wannan mimbarin nasa ya zama aka ce wani yanki ne daga dausayin aljanna? Me yasa? Saboda shi albarkacinsa ne yasa aka yanko aljannar aka ajiye ta a nan inda yake. Shi ne wanda zaka je ka tsaya ka ce wallahi alazimi gashi ina cikin aljanna. Malamai ce ba za ka yi kari ba, aljanna ce. Sallallahu alaihi wasallam.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ko kuma ya ce an masa wahayi, ce annabi ne shi, bayan Allah bai masa wahayin komai ba.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Da kuma wanda yake cewa zai saukar da irin abin da Allah zai saukar.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallam lokacin da masu zalunta kawukan su suke cin magagin mutuwa, mala'iku suna cewa ku miƙo hannayenku mu doka mu musu azaba don kuntatawa gare su. Suna fito ku miƙo hannayenku da rawukanku don mu ƙwace su, mu fitar da rai daga cikinsu.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق.
Suna yi musu haka suna cewa yau ne ake muku sakamako da azabar wulaƙanta, azabar kunyata, saboda abin da kuke faɗa wa Allah ba na gaskiya ba.
وكنتم عن آياته تستكبرون.
Kuma kun kasance kuna girman kai gaban ayoyin Allah. Ya sallallahu alaihi wasallama, da zaka ga ran da za a yi wannan abin da ka ga lamari mai tashin hankali.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة.
Wallahi kun zo mana yau alkiyama, kun zo mana kuna ɗaiɗawa, ba dangi tare da ku, ba dukiya, ba yaya, irin yadda muka halice ku a farkon marra, kuna matsaraita, kuna ba matsaraita, babu kaya, babu takalmi, babu sha tare da ku.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Yau duk kun bar abin da muka ba ku na daga duniya da ƙawarta a bayan bayan ku.
وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Kuma yau ba ma ganin masu ceton da kuke cewa sun abokan ceto ne na gumaka tare da ku.
لقد تقطع بينكم.
Yau gashi duk wata dangantaka tsakaninku da gumaka da ta yanke tsakaninku.
وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Duk abin da kuke riyawa a duniya cewa gunki zai cece ku, yau gashi ya ko gabaran ku.
إن الله فالق الحب والنوى.
Wallahi Allah shine mahaliccin ƙwaya kamar dawa da gero, shine habu nawa, kuma ƙwallo kamar ƙwallon dabino ko ƙwallon wani abu na irin abin da yake na ƙwallon, duk Allah ne yake fito da su daga cikin ƙasa.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
Shine wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayye.
ذلكم الله فأنى توفكون.
To me wannan gwaninta cikin samarwa shine Allah. Dan me ake kawar da ku gabarin gaskiya gaskata shi da ba da gaskiya da shi?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Shine wanda yake keto asbahi, hasken safiya kenan, daga cikin duhu. Shine kuma wanda yake sanya dare lokacin nutsuwa da aminci a gare ku. Shine yake halittar muku rana da wata, wato suke tafiya don lissafi a gare ku.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan abun ambato gwargwadawa ne na Allah, masani da halittarsa, gwani cikin tsarinsa a gare su.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Shine sarkin da ya halitta muku taurari don ku dinga samun shiriwa zuwa gare ta a cikin dufai na sarari da kuma dufai na cikin ruwa.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga mutane masu tunani don su tabbatar da wahadaniyar Allah da kuma ikonsa.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع.
Shine sarkin da ya fare ku da gare guda ɗaya, shine Annabi Adamu. Daga cikin ku akwai wanda yake tabbata cikin mahaifa, an kera halittar tasa amma Allah bai nufin ya fito ba. An Akwai wanda za su zo sun sami cikin amma su tafi da shi lahira. Eh, akwai wanda kuma za su fito. To duk Allah ne yayi, da wanda zai fito da wanda zai tabbata a cikin mahaifar iyayen nasa, Allah ne ya yi su baki ɗaya.
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wallahi mun yi bayanin ayoyi ga bisa mutane masu tunani a cikin ikon Ubangiji.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا.
Shine Allah da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da wato tsirrai na dukkanin komai daga cikin wannan ruwa, ya zama yana kore, wanda daga cikinsa muke fitar da ƙwaya mai hauhawan junanta. To sannan kuma daga
ومن النخل من طلعها قنوان دانية.
Sannan daga cikin bishiyar dabino muka fitar daga cikin hudarta, muka fitar muku da wato reshe wanda ke mai kusantowa, wanda za ku tsinka ko kuna zaune ko kuna tsaye.
وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
Muka fitar muku da gonakai, a cikin gonakai muka fitar muku da inabai da bishiyar zaitun da rumman mai kama da juna da wanda baya kama da junansa.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي.
Ku yi duba mana, duba na samun izina zuwa nunarsa sanda yake nuna. Za ka ga dai ga ɗan itaciya ya bullo daga cikin bishiyarsa, ko mangwaro ko dabino ko rumman ko tufa ko sauransu, za ga shi ya fito. Amma sanda Allah yake kimsa masa yake nuna yake nuna, wannan kuma wani abu ne daban. Akwai mamakin Allah a cikin wannan. To ku duba zuwa wannan mamakin sanda yake nuna.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna girman Allah ga mutane masu gaskatawa da su.
وجعلوا لله شركاء الجن.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya na daga aljannu, suka dinga biyayya gare su.
وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Suka dinga sanya wa Allah abokan tarayya na aljannu, suka dinga yi musu biyayya, suna sa su suna yi musu yanke-yanken bakin bunsuru ne da wane ne da na ƙarya da san zuciya. Bayan gashi Allah ne ya halicci aljannu din, sannan kuma suka kirkira wa Allah abin halitta da abin bauta wanda ba Ubangiji din ba. Suka dinga kirkira wa Allah ‘ya'ya maza da kuma mataye.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gabaran dukkanin abin da suke sifantawa da shi.
بديع السماوات والأرض.
Shi ne sarkin da ya samar da sammai da ƙasai ba da wani misali wanda ya kwaikwaya da gare shi ba.
أن يكون له ولد.
Ta yaya wanda yake da wannan iko da wannan gwaninta kuma za a ce yana da ɗa?
ولم تكن له صاحبة.
Allah ba shi da mata.
وخلق كل شيء.
Duk abin da aka gan shi ya samu cikin halitta, to Allah ne halicce shi.
وهو بكل شيء عليم.
Shi Allah shi ne masani da komai.
ذلكم.
Wannan duk abin ambato da Allah yake gaya muku, Mahalicin shi ne Allah Ubangijinku.
الله ربكم. لا إله إلا هو.
Ba abin bautawa da gaskiya sai Ubangiji.
خالق كل شيء فاعبدوه.
Shi ne mahalicin komai, shi kaɗai za ku bautawa.
وهو على كل شيء وكيل.
Shi ne wakili mai kiyayewa ga komai.
لا تدركه الأبصار.
Babu idan jinan da za su iya riskar Ubangiji.
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Shi ne wanda yake riskar gannan kowa, kuma shi ne mai taushi, shi ne masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Wallahi hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku.
فمن أبصر فلنفسه.
Wanda duk ya gani ya ba da gaskiya, to wannan kansa yawa.
ومن عمي فعليها.
Wanda kuma ya ga hujjojin ya makance ya ba da gaskiya, shi ma sakamakon wannan illar kansa zai koma.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni ba muke lissa ne gare ku bisa ba da gaskiya akan dole ba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Haka muke bayanin ayoyi wato gare su, muke fito da ayoyi don su dinga samun izina daga cikinsu, don a ƙarshen lokacin wasu dinga cewa ai zuwa ya je gurin wato al'ummatan da suka wuce na gabansa, Yahudawa da Nasarawa, ya dinga karanta irin labaransu, shi ma sai tattara Alkur'ani ya kawo, ya ce wai shi ma daga Allah yake.
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka bi abin da aka yi maka wahayinsa daga Ubangijinka.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah ne ya cancanci bauta sai Ubangiji shi kadai.
وأعرض عن المشركين.
Ka bijire, ka rabu da mushrikai.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Da Allah ya ga dama da ba za su yi wannan shirkar ba.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Ba sanya ka mai bincike mai kiyayewa ga ayyukansu ba.
وما أنت عليهم بوكيل.
Kai ba mai tilisa ne gare su bisa ba da gaskiya ba.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kar ku zagi waɗanda suke, wato wanda suke bautawa gumaka, kar ku zagi gumakan da suke bautawa. In kuka zagi gumakan nan da suke bautawa, in su tashi ramawa sai su rama akan ubangijinku, dan wato zalunci da shishigi ba da ilimi ba. So girman gumakan suka sani, ko kuma kun san girman Allah. Saboda haka kar ku taba abin da suke ganin girma, sai su wuce kan abin da kuke ganin girma. Wannan ƙa'ida ce kulliya. Alkur'ani yana ba da sharaɗin wato samun kyakkyawan mu'amala tare da wanda Allah ya haɗa ku mu'amala da shi, ko da ba musulmi ba. Kai musulmi ka girmama, ka mutunta abin da wani yake ganin girmansa, ko musulmi ko ba musulmi ba. Duk abin da ka ga wani yana ganin girmansa, to kar ka wulakanta wannan abin. In ka wulakanta shi, kai ma zai duba abin da kake ganin girmansa sai ya wulakanta shi. Shikenan kayi, shi ma yayi. To idan ku aka kiyaye duk abin da wani gane kansa cewa abin nan shine wani abin muƙaddasi a wurinsa, to kai ma kauce, kar ka wulakanta wannan abin dan mutuncin naka ya tsira.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Haka muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikin su na alkhairi ko sharri.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Sannan makomarsu ta tabbata zuwa mahaliccinsu, ya ba su labarin abin da suke aikatawa kuma ya saka musu.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Suka dinga rantsuwa da Allah su kafiran da suke tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa wallahi idan wata aya, duk aya in ta zo musu, za su ba da gaskiya da ita.
قل إنما الآيات عند الله.
Sai ne zuwa da ayoyi ya tabbata ga Ubangiji.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa ya sanar sai ku cewa idan ayan nan ta zo ba za su ba da gaskiya ba?
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Sai muka dinga juya zukatansu da kuma idan su sanda suke ganin gaskiya, kai ka ce ba su taɓa ba da gaskiya da shi ba farkon marra.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna jiriri cewa a cikin shishigin su. Istighfari 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya cire masa da bayansa, Allah ya jikan magabatansa. اللهم يا الله يا واحد يا أحد يا مجد يا جواد انفحنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu. Wanda suke mana wasiya da bukatu, maza da mata, Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu, Allah ya kwantar da hankulanmu. Wanda da yake damu mu a cikinta, Allah ya mana maganinsa. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sirri Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.